Jamhuriyar Nijar. Sojojin gwamnatin ƙasar sun sanar da hallaka 'yan ta'adda aƙalla 34 a wurare daban-daban a yankin yammacin Nijar. Wannan lamari ya faru ne cikin wani aiki da dakarun ƙasar suka gudanar daga ranar 25 zuwa 27 ga wannan wata. Ga rahoton da Abda Halilu ya haɗa mana.
Gidan talabijin na Télé Sahel mallakar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine sanar da cewa aikin da dakarun ƙasar ta Nijar suka gudanar a yankin Tilaberi da ke yammacin ƙasar, yankin da ke da iyakoki da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda akalla 34. Sojojin ƙasar sun kashe 'yan ta'adda guda 20 a cikin wani hari na sama kusa da ƙauyen Tukurzat a cikin aikin da rundunar tsaro ta niyya ta yi. Sai dai gidan talabijin ɗin bai sanar da ranar da wannan aiki ya faru ba. Bugu da ƙari, Télé Sahel ya sanar da cewa sojojin sun kashe wasu 'yan ta'addar na daban aƙalla 14 a cikin wani hari na daban a kusa da ƙauyen Kolabosai a cikin aikin da rundunar tsaro ta Almahaou ta yi a ranar 25 ga wannan wata na Yuli. Sojojin ƙasar guda huɗu ne suka kwanta dama a cikin mugurzun da ya gudana, inda su gwamman 'yan ta'adda suka rasa rayukansu, cewa gidan talabijin din na Télé Sahel. A yankin Torodi da ke ɓangaren iyaka da ƙasar da Burkina Faso da kuma garin Kombo Bangu, kimanin 'yan ta'adda 29 ne sojojin suka makamun kaza kuku, wanda yanzu haka suna cikin hannunsu, cewa gidan talabijin din na Télé Sahel. Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Niger na takaddama da gungun 'yan ta'adda da ke ƙara kai hare-hare tun bayan da sojojin ƙasar suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad daga kan kujerar mulki a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Dakarun ƙasar ta jamhuriyar Niger sun ƙara ƙaimi a cikin 'yan makonnin nan bayan ƙarin kai hare-hare daga ɓangaren gungun 'yan ta'adda da mukarrabansu da suke da halaka da ƙungiyar Alka'ida da kuma ƙungiyar Islamic State. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun hallaka 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar za mu je Mali,